Wannan jeriyar zaman da ake min ba san sa nake yi. Ya kamata in lokaci kowa ya kasance yana ƙofar gidansa.
A shan inuwar ma?
Shi yasa ga na ƙi kafa bishiya. Shi yasa ga na ƙi kafa bishiya. Kai ma ɓawo tun da lokaci ai ka tashi ka tafi gida ko?
Inuwar ma laifi ne?
Laifi ne.
Kai ta kowane ɓangare baka so a more ka?
Kowa ya tafi gidansa ya je ya sha mata. Kai, kar baka kwance mana maciji a nan, wallahi tallahi da ranka ya ɓaci.
Kudin dan kaga mutum da kayansa mutum naka, me yasa kake haka ne? Bako ne fa.
Yo, in ba gole ba ga bakar jaka, in ka saki maciji nan ba wanda ya maganin maciji wallahi.
Ba maciji ba ne ba.
To maciji aka ce barka dai. Lafiya lau. Ya kwana biyu.
Ya same ku lafiya?
Ya hanya.
Lafiya lau, lafiya
Sannu. Sannu dai. Amma kai bako ne ko?
Wallahi.
Eh, na gani ai.
Sunana Turmi.
Ka san hada likitan wake da
Allah.
Wallahi.
shinkafa.
Sunana Turmi.
A'a yo ai na ga kirar ba ta nan bace.
Wallahi wallahi tallahi.
Ba ta nan bace.
Eh wallahi.
Tirgijin.
Eh wallahi sunana na fi yau ba.
Sannu. Amma ka sha hanya.
Wallahi.
Kuma wucewa za ka yi koko a'a?
Daman daga can garin Kwalam nake.
To.
To kuma shine na yada zango a nan.
Na ganin sa ko kunu ya samu sai ya yi ta aji wallahi.
Eh. Babu laifi mu ai ba ko rahama ne.
Eh wallahi.
Mu ƙara mu ƙara lafiya lau.
Assalamu alaikum.
Lafiya lau.
Rahama ne.
Lafiya lau wallahi tallahi bana.
Sannu wallahi rahama ne.
Wanda suka gaisa dai
Bana assalamu alaikum.
Eh, kuma ka
sun lafiya lau.
Ina gajiya.
yi sa'a ga fani wallahi. Allah kuwa. Rowa duk inda take ba a ba arziki ba ce. A ce duk karkarar nan kowa ya san halinka. Har zumbula ake kiranka saboda rowa. Bawan Allah tashi mu tafi ba komai.
Eh, Allah ya kiyaye.
Allah ya ci da mu gaba ɗaya.
Sai an jima ba Allah.
Madalla.
Mu da an biyo barawo wallahi sai mun bi.
Kuma ka san da bakin halinka.
Sai an jima.
Bakin
Sai an jima.
Sai an jima.
hali na rowa bakin ma ko rasa ake yi.
Sai an jima.
Mu yan gari mun san hali bakin ma so ake su gane.
Sai an jima.
Wa ka ji kirgijin ya sassaƙa shi. Ni sauƙi wannan. Wallahi wannan in ka sauƙi wannan ko ƙaramar hukuma za ta taimaka ma wata ran ranka ya ɓaci. Eh, ba ne ni wai wai suna kirgitin daga ƙwallon. To ka haɗu da mai son kayansa. Shi ma bawan na san ɓaci rai ɗauka. Yanzu wannan dausan ni so nake a ce nan gaba imin kamar sati 2 an min girki. Wai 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 a ba da dausu. Wallahi tallahi ko kuwa wannan aka bayar min a wannan dausan. Wallahi tallahi dai ta tafi gidan iyayenta. Amin wa alaikum salam. Bismillah. A. Ya. Sannu da zuwa. Bismillah, wuri yanzu kake tafe. Mutanen birni. Ya, ga sabuwar leda he birni. Ya yake da.
Ai ledojin na yanzu na banza ake yi.
Wala yanzu sabuwar leda he birni ya.
Wallahi tallahi.
Kuna saboda ba abin da za mu tura.
Iyo Allah.
Wallahi san da zuwa.
Yawwa yawwa.
Ya hanya.
Kai hanya alhamdulillah.
Hanya.
Ai yanki aka yi ne.
Ya kuke? Ai, ka san hajji ta mu ne ya.
Sha kuma da reri a hanyar nan.
A, ya. Ai, shi maganar zaɓe kafin ka zaɓe su ne ake lallaban ka. In ka riga ka zaɓa kuma sai abin da ka gani.
Haka ne. Yau da yau kwana biyu a taso.
Ta sauka ne?
Yau kwana biyu nake son na zo in kwana biyu a nan na huta.
A ina?
Bayan na sha iska a nan gidan na huta a gida. To kuma sai in
Yayin da kuka saba da birni ba za ka ji daɗin kwanan nan ba wallahi. Nan ɗin sai a hankali yaya.
Eh mana. To ai saboda ƙarar motoci sun ishe mu. Nake son nan huta nan ma kayana ne a ciki, kayan sawa ne.
Nan ɗin ye?
Gajeren wanduna ne a ciki. Gajeren wando ne a ciki guda huɗu na canji. Abin da kake kiwo sai uwar gida ta ce kai lalle kai ne zaka ba da dan taure kauri. Eh,
Eh to sai dai ku ji ƙaurin. Wallahi dai ku ji ƙaurin wannan dabbobi da ka gani a gidan nan ba na gidan nan ba ne, na makota ne suke faɗowa.
Ka daure sa gidan?
Eh, a ba ɗaura ne ba. Ɗaura ne ba.
Ta.
Ka yi haƙuri yaya, ka koma shi zai fi ma zaman ƙauye sai mu da muka saba da ƙauye na.
Ni da kake zuwa gidana ka kwana biyu ka huta ka dawo ba daɗi nake ji ba, kai ba dan uwana ba ne kai?
Ka zo da abin da zaka ci da shi, zaka ci da kanka kwana biyun da zaka yi.
A ina?
Har mu ma mu samu albarkacin yaya. Ka zo da abin da zaka ci da kanka.
Ni da kake zuwa gidana fa in ce da kai me sai ka lala kamun ruwan sha.
Ba ruwa a gidan nan. Ka san sai mun je rijiya.
Ni ma in ni kwana biyu in na je ina je in sha. To bari in kama ruwa.
Eh, kama ruwa. Gida yaya gidan da fa kar fa kai nisan kiwo wallahi da karnuka a gidan nan.
A to kan kuma me zai musu?
Wallahi tallahi yaya da karnuka.
Ya.
Ka maka da dami ɗaya.
Yawwa.
Wai a baka dami dami ɗaya. Yaya. Ka dawo.
Eh, dama ai ba nisa ne ba.
Garin ya karɓe ka yaya.
Eh to.
Fala ya karɓe ka.
Kai.
Yaya.
Iyaka fatika ta yi duka.
Na'am.
Kaga tun da zo gidan nan saboda Allah da Annabi ni yanzu irin horon da kake na masifar yunwa Tun da na zo gidan nan ruwa wannan baka bani ba. Kuma ina ganin lokacin kana zama ƙofar ɗakin kana cin abinci, amma ni kana bari na cikin wani yanayi na tashi hankali.
Ruwa baka san hanyar rijiya ba. Abinci kuma wallahi tallahi ni wannan shakar ƙanshin miyar ma da kake, wallahi tallahi ba a so na ba.
To shikenan. To barka jin gaya ma gaskiya.
Shekaran jiya ka sa ni na yi lami, idan ka sa nama, ƙanshin nama ya tashi ka je ka shaƙi ƙanshi. Kama in za ka zo gurin ɗan uwa ai sai ka sanar masa za ka zo. Ka ɗebo, ka ɗebo, ka ɗebo sace da ka to. Ai ka to da abin da za ka ci da kanka.
Na ƙi sanar. Tunda baka da kunya na ƙi sanar maka.
Ina baka girman ka.
Kai hukuma ne kai?
Kar ka daina zagi na.
An zage ka. Ƙwarin baka an zage ka. Ka bin zaka yi. Kai baka na ba ne kai? Sai da dalla maka bari kuma.
To gari da abincin sayarwa sai ka fita ka saya, lalle ka ci na gida na dan ina kanin ka.
Wannan bakan musiba da ka ɗauko ka ɗora ma kanka wannan tashi hankalin. Ina tausaya maka. Yanzu ka sa daga a matsayin na bako da ina kewa yara masu wake da shinkafa sai su riƙa bi na a gida gida sun san me saye ne.
Baka san da ba ne yaya.
Kuɗi na ya ƙare kat yanzu.
Idan kana jin mai yi wa rediyo zaman suɗi saboda kwaɗayi da tsabar rowa kuma to ni ne.
Eh. To, na ji ka samu wani sunan banza, washi zumbulu.
Eh, ya iya tako kenan.
Cikin zuriyar mu babu zumbulu a ciki. Mu haka muke ba.
Ni ɗin ma zumbulin inkiya ce iya taku.
To,
Yawa.
shi ne aikinka.
Yau in ka samu na wani ka auna naka kuma a yi haƙuri.
Shi kenan. To, kwasan kayana.
Kayan ka yadda ka ajiye su wannan ɗan ɗaki da ba ma zuba komai nan na ajiye su da wannan.
Har magana ta ƙare.
Kana lawala bayan da kake ajiyewa. Yar wannan baƙar jakar da na ɗauka kuɗi ne a ciki suna haɗe.
To, ga kayan na ɗauka.
Yawwa. To.
Amma bari ka ji in gaya maka gaskiyar lamari.
Na'am.
Ni tun da ka ɓata min rai a matsayin ɗan uwana ka zalunce ni.
Eh. Na'am.
Ka gane ko? Yanzu zan koma cikin gari, Allah ya taimake na samu amine na arziki.
Eh.
Na samu amini na arziki. Tunda kai kaki.
Allah kiyaye. Allah kiyaye. Ka gaishe su.
Ba zan sayi abokan arziki ba.
Allah kiyaye.
Na gode. Za ka zo ka same ni.
Yaya mutanen birni.
Wallahi za ka zo ka same ni. Za ka kai na gidan hankali.
Yaya yaya.
Sai na sa an kulle ka. Sai na sa an kulle ka.
Yaya.
Eh, ina jinka. Sai na sa an kulle ka. Sai na ka bata.
Ina baka girman ka baka gani.
Dan iyayen ka kamar girman girman banza.
Yaya.
Kai kamar girman don iyayen ka kamar girman.
Yaya take time billahi la take time.
Wallahi ka san Allah sai mare ka. Wallahi sun kwara maka mari. Abun da sai da ke ka.
Inda za ka
Sai da ke ka maka shagin duka gurin nan.
girman ka nake baka wallahi da ba dan yaya da kai wallahi da yanzu na zub da kai.
Kai in ka ga ka zo da ni ba.
Yaya.
Ka ga ka zo da ni ba.
Yaya.
Matsayin shi mutum.
Yaya.
Ji mana. Ka san Allah. Ranka zai baci.
Yaya.
Zan daga maka hankali da baka zato. Zan ji gulgula maka lissafi. Ranka zai baci.
Yaya. Yaya.
Ranka zai baci.
Yaya.
Har kuma sa maka wari a iska. In yayyaga ka.
Wallahi da na gaya masa sirrinka a garin nan.
Kana ki hankali. Allah ina baka. Zan yaga ka, zan bata maka rai kowa ya kai.
Yaya. Yaya.
Wawa kawai. Zaka zo gudina.
Yaya.
Zaka zo gudina. Abin da ba kuma Allah ya isa abin ne ba.
Na gode.
Ya isa. Mutum banza mutum wani.
Sai ka dai.
Aikin banza kai. Nan ina.
Kai da kanka ma za ka nemi hanyar gida. Wai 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 ya gari ne makota masu tallafin gane shi. Waye ka isa ka? Shi ga gari ga hillan. Duk gidan wanda za a koma koma duk wanda ya zagen kuma Allah ya isa. Ban noma abinci na ban so abinci don wani izo ici ba kuma ban noma don wani izo ici ba. Ko ba ya kai kifi gorensa. Wal. A a a a a a a.
Naka?
Ibro.
Na'am.
Sannu da zuwa, sannu da zuwa.
Ya gari?
Kwana biyu.
Wallahi lafiya lau.
Ya bayan saduwa.
Lafiya kalau.
Kai kayi zumunci.
A'a, ni ai da aka bar labarin ka nace to ai ni ne uwar kanka.
Kai daidai.
To ga ni na zo saboda ni na san halinka.
Ya hanya.
Lafiya lau.
Eh.
Shine maimakon zo ba ka san shi baƙon ya zo wa mutum to ya kawo masa nauyi.
Eh.
To ni kwa da nauyi na nake tafiya.
Haka ne. Kamar yaya.
Wannan abinci na ne da kayan miya da komai.
Kai daidai.
Yawa in yawa a girka.
Irin shirin da ake so ke kina ina lami?
Yawa. Ni da kayana nake zuwa.
Zo zo zo. Zo zo mun yi bako.
Yawa sani dai.
Mun yi babban bako.
Ya gari?
Lafiya lau, lafiya.
Lafiya lau.
Shi ne wannan aminin na da nake gaya maki Ibro na can ɗan lasan.
Madalla.
Eh shi ne.
Sannu da zuwa, ya hanya?
Yawa sani dai. Lafiya lau. A can din ma unguwar kudu nake.
A nan lasan ɗin.
Eh. Ƙarshen ruwa kwa.
To kin ga kuma sai ziyarar irin wacce ake so.
Irin wacce kenan?
Eh nan yar masara ce da shinkafa da busasshen kayan miya.
Da hadda daddawa da komai da kayan miya.
Da shirin sa izo eh.
Kar in zo dai a ce wai na zo na kawo kai na aji.
Ba har da kamin.
To ai ba sai ya zo da kayan abinci ba tunda akwai.
Ya za ki mun hauka?
Eh, ai da kayana ma na zo.
Kamar ya.
Ce wani ko bai zo da shi ba.
Je shi kawai.
Shiga da shi.
Da kaya na na zo. Ai na san na san zuwan abu.
Ya ko bai zo ba.
Ita ta ɗauka ba san komai ba ne.
Zaki wa. Ya kuma tsakanin ni da kayan duk ba wannan.
Ai wai dai a san dai da kaya na na zo.
Ba wa Allah mele ne wani da karara.
Cinaka zan shiga gari. Zan kewaya.
Eh to garin sai ka san irin shigar da za ka yi masa ko kuwa?
A garin ko?
Eh to. A'a ba dai wani abu ba ne.
Da wani abu ne a garin?
Ka dai san irin inda za a ɗaki.
To ai cinaka in kai wannan magana ai ni ɗan asali ne.
A'a na kuma kowa idan ka kuma ya ga ba ruwan masu laifi ne da kai.
Wai bai san ni ɗan asali ni fa ɗan camama ne ni. Ka gani ni ba dan sentimental shi ne ba shi da asali. Kaji ana kama kama ana ɗan can ne a ɗan ina ne ɗan waye.
Sauran ƴan mazan jiya, kun ga jiya, kun ga shekaran jiya, kun ga jiya, kun ga yau, gobe ma ke dan dole eh.
Ye. Kuturwa uwa a zauna da ke dan dole ka dangaren bakin tulu.
Ba a kar ka a kai tulu a barka ka ɓata ruwa.
Haka nake.
Zakaran da Allah irin fada tara.
Ko
Ba da ha maza ha mata.
sai ai.
Yau in ka ɗebo ta in alheri ne za ka ce gidan aminin ka cinnaka.
Ye. Eh. In ka ƙi ni ka je gida.
Ƙanshi nake ji.
To wannan ƙanshi dai ka san wani lokacin hankali na yana cikin kwance. Idan ina cikin nutsuwa ko ya in na ɗan karkace na sau tusa sai ka ji tana ƙanshin tufa.
Kai!
Eh, shi ne ai.
Babari, ba ni fan 10.
Na'am. Fan nawa?
Fan 10.
Ba ni saboda talauci ban ne tusa sai dai ka ji ta ce babu.
Ina nan kwaɗayin.
Yanzu dai ka duba dai ka gani tun da Allah ya garinsa muke tare da kai tun daga ƙofar gida har maka shigo cikin gidan nan gaba ɗaya ka tsaye da ni, ka tsaye da lamura na duka. Ba abin da na ƙulla kai na yau. Yayi.
Amma zan tafi. Zan je. Sai wata rana.
To madalla, madalla.
Babari na tafi.
To madalla. Ya dai? Ya ka dawo? Har na ƙoƙarin tashin ɗan rarrafa kurum kurum kamar shekararren kunkuru ya rufe ƙofa amma ka dawo?
Wallahi Baba Ari, ido huɗu muka yi yadda na ga tukunyar can. Haka ne ido huɗu da kuren nan tana kallo na na kalli yadda ga tukunyar ta koyo.
Amma ka ji jiki. To idanunka ya gano ma iska ya gano ma banza. Kaga tukunyan nan kalwa ce. Kwana da yini ake ana dafa kalwa a gidan nan.
Ba kan awaki ba ne ciki.
Kan awaki, ɗan waye ni zan ci kan awaki.
Shi ne na zauna dama.
Tabdijan, ai ko kan gafiya ba za ka gani a gidan nan ba.
To kalo an sa mata gishiri?
Kalwar? A'a. Ruwan ma bai ishe ta ba, yanzu so nake yi in wa uwar gida magana ta zo ta ƙara ruwa a cikin kalwar.
Da na samu kalo ma nan ban tara da ba haka.
Ai kuwa ba za ka samu ba.
To Baba Ari.
Ba ni goma a ina. Ni fa ba gajiyayye ba ne. Wannan al'amari, wannan masifa ta kwaɗayi, wannan masifa ta kwaɗayi. Yaro sai ka ce ɗan gidan tandu, kama wacce ta haife ka a ɗan gidan lashe tandu, ɗan gidan lashe tandu, saboda Allah. Wai kalwa, kalwa ka ce wai za ka ɓantari kalwa, shashashan banza. Sai ɗan baki kana mi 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 da shi, kamar zomo yana cin salas. Haba.
A matsayin ku na dattijawan gari ko kuwa da abin da aka ga ya taso in aka tashi kaga na gyara ku za a nema.
Haka ne. Wannan gaskiya ne.
In wani sulhu ne tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa ku za a nema.
Haka ne.
Ko shine girma.
Haka.
To ni abin ne da Allah na zo in kawo maka kuka.
To,
Abin ne ya dame ni ko ba gaskiya ba.
to kamar yaya wannan irin?
Eh gidana yadda jama'a suka mai da gidana.
Eh.
A ce gidana shi ne zai zama kowa da yawa wasu matsalarsa. Ko mutum baya jin yunwa gidana za a tafi wannan ya zo ya ce da matsalarsa na zama kamar abokin zoliya. Wani ma ruwa ma ba zai sha ba sai an zo gidana. Cin abinci gidana. Fi sabilillahi baba a duba wannan al'amari. Sai ka ce wata ƙaramar hukuma Ko kalamara kuma wani lokacin abin ya yi mata yawa tana daga wasu botocin a ce sai wani albashin za a biya.
To,
Kamar an tsane ni, ni wannan tsana ce wallahi.
Ba ɗana ba ce, ƙauna ce, kuma ta sanadiyar ciyar wannan, ta sanadiyar ciyar wannan sai ka shiga aljanna.
A zo a cinye abincin gidan na?
Ka fuskance ni, loma ɗayan ka ɗauka ka ba mumini ya ci, wallahi ba ƙaramar rahama ba.
Ni in na ci na ƙoshi ba za na ba lallai ne sai wani ya zo ya ci.
To gaskiya ce ba ka so, taruwa da ake a gidanka don rahama ce a gidan, in kuma ba ka so a taru, shi kenan.
Ni fa ba rahama ce ba na so.
A?
Yawan dab da ƙare abincin nan ya raɗa min sallama. Kaga yanzu likita ya ce zuciyata ta buga.
Saboda jama'a, kai dai maruwaci ne kai, makawali ne kai.
Eh, saboda an sa sallama.
Haba bawan Allah, sai ka ce zambulu, kai gaba ɗaya rayuwarka, watan naka ne dukiya na wani banza, ko? Allah baya hana shi. Hannun duk da zai ɗauka ya bayar, Allah baya hana shi.
Ya ni gidan ma yau kaga ba abin da aka yi ban sani ba ko daga nan ko wuce za mu gidan ka tare da kai.
To kuma gashi an yi ragas, eh an yi ragas.
Ye, kamar ya.
Ni mai ɗakin nawa sun tafi yi wa Alhaji Sabiola barka da zuwa.
Ya dawo ne?
Ya dawo. Sabiola na gidan Allah rama ya.
Magana wata suna da yawa tsofaffi ma akwai marowatan.
Mene na rowa?
To gashi an yi zancen abinci ka ce ba sa nan.
To sana gaba maje gidan ka gani wa za ka gani. Ni ma a bakin hanya na samu abincin garau garau da ragowar kuɗi na zuba na ₦20 na fan 10. Ita ke nan da ni.
Yanzu ne Allah ba alheri.
Allah ba
Ba ɗanka ba ne ni.
na.
Darajar girmanka da tsufanka ya sa na zo na gaya ma. Kuma nasihar ka na ji amma ba za ka wani da faɗa kamar za ka dake ni ba.
Ai ban yi ma faɗa ba bawan Allah.
Ni dai na gaya ma.
To,
Yawwa na ji maganar ka kuma in hali na ne Allah ya shirye ni in daina. Amma ba za ka yi min wannan ni na tashi.
rowa ai sai kai da gaske in kai wasa rowa ce za ta kai ka wuta. Rowan nan da kake ita za ta kai ka wuta zambali. Nan ka ɗebo baki ka zo ya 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 kuma duk wannan shige da fitar da kake yi wani abu kake so ka samu a gona. Ni me nake da shi? Kai ka riga ka samu ka saba. Rowan nan ɗakiyar sai ka yi da gaske wallahi. Kuma ita rowa cin imani take yi an gaya ma ba za ka yadda. Ɗan zamani ɗan zamani.
Allah ji konta, Allah ji konta.
Shi ma ai imani na wannan abin ne.
Ta tunda ta riga ta tafi.
Tunda ya musulunta ya san darajar musulunci.
Haka ne.
Tun da ya ce wurin zama yi kukan ba sai a riƙa yi kuka ba.
A'a kukan.
Ba zaman kuka ba, ba zaman kuka ba, gurin zaman makoki.
Karɓa na karɓa addu'a. Eh, in an yi rasuwa sai a zuwa karɓa addu'a. Ai wa mamaci addu'a.
Yaya ba babban tashin hankali na yaya baiwa Allah nan. Duk layyar ba da ita ta sai mana ragon layya. Gashi Allah ya karɓi a bas. Samun mace irin wannan. Baba ne.
Na?
Ya na ga kuma aiki na lada an riga an gama shi tunda dai shi mai mutuwa ya riga ya tafi. Ko da kai na mutum yake zai iya aika da addu'a. Saboda haka yawan fito da abincin nan da ake yi ba kara a fito da shi da safe, a fito da shi da yamma, da daddare a fito da shi. Don Allah jama'a ya haƙuri na sallami jama'a ba wai na kori jama'a ba.
Canaka dan waina da ana hito da shi daga gidan mutuwa shine kana bakin ciki wani ya ci.
A to wannan aiko na mutane ne.
A'a, to bukatarsa ta biya ai, shi kaɗai zai ɗauke ta je ya binne ta ne.
Gaskiya ne baba.
Waye mata sallah ba ni ne mata sallah ba.
Kai ne baba.
Ha?
Tun da mun kai ta mun raba ka da gawa ko shine zaka ma mu sakamakon koren jama'a ko.
Har za ka kore mu?
Za ku zo mai ladan ku ni dai na sallami jama'a.
Shi mun bar ka lahiya.
Kaga ai haƙuri kaji.
Fasa.
Ba damuwa.
Allah wadaran halinka.
Kai dan wanka ne ga ya mashi gaskiya.
Allah wadaran halinka.
Allah wadaran wa.
Shi kenan mun tafi mu dai mun gode.
Uwar rowa, uwar rowa, uwar rowa.
Mun bar ka.
Ni ina nan abin da za ka ci shi zan ci.
Dan Allah, dan Allah ka tashi ka tafi. Yanda aka sallami kowa dan Allah ka tashi ka tafi.
To me za ka ci?
Wanda irin su ya rasu ba abin da za a ƙara ci a gurin nan. Eh.
Inda wannan mata ta bar duniya kai ma za ka
Eh. Kai ma kuma za ka yaya.
in zan tafi
Wataƙil ma ka riga da tafiya tun da ka fi ni yawan shekaru.
wannan ai wannan wani abu ne daga Allah. Mutuwa ma ta kan mutu jariri har ciki ta ɗauka amma zo duniya. Kaga mutane shekaru ba su ba. Amma abin da yake so mutane shi ne abin da mutum ya shuka ba shi zai girba. Ita jama'a irin wa'annan wanda suka taru suka kai matarka ba kai musu addu'a Allah ya saka musu alkhairi ba. To dan abin da zaka fito da shi haba haba ce.
Wallahi kuma abincin gidan ma fa sadaka ake kawo ba a gida ake girka shi.
A ina yake ajiye hatsinsa? Nan ne.
A a a kai.
Abinci na da na zo da shi.
Me ka karin buban da ganganci da rashin hankali?
Na ce abinci na da na zo da shi.
Ina bako da ba gidanka ba kuma ina kai na buɗe.
Bawan Allah, abinci na da na zo da shi, shi nake nema.
To bari in takaita ma, kar ka wahalar da shari'a. Bawan Allah.
Tunaka.
Ye, bari in takaita ma. Kalan abincinka da ka zo da shi. Ai tun da
Ni tun da na zo shi ake girka, na ga ba canji.
To baka ga yayi baya baya ba?
Eh.
To iya abincin da ka zo da shi ya ƙare. Sai ka yi haƙuri dan Allah kar.
Ni da wa muka ci?
Ye?
Ni da wa muka ci?
Da ni muka ci. To ba arziki ne ba, ba amini na ba ne ka zo?
A ba aminta a nan.
Ina ba ba wanda ya fi ka ganganci. Ina kai ina zuwa gindin rumbu. Me?
Lallai. A ni cuta ta kake yi.
Eh?
Ba a rina an saci zanin mahaukaciya.
To ruwa cikin cokali bai ishi mai hankali wanka ba?
Kana nufin mai hankali shi ke gane tsagiyin kwaɗo?
Kware kuwa. Tunda dai aya bako sai ka dangana. In kuma da kuɗi a yi wace fa ne mu girka.
A'a, ai kuma shi kenan. Ni na bar wa Allah.
To Allah shi ne abin barwa. Da ka shiga gari me ka ji ana faɗa kai na gari?
A'a, ba dan ka ji mutum ya faɗi kyakkyawar kalma a kanka ba.
Da ka shiga gari. Saboda ana neman
Ashe katon banza na zo na
Ba ga gari.
Za ka gani.
Alai ai wai buɗe. Wallahi da na shi zuwa zan washe shi in danna shi a rumbu.
Kuta gogwe kuta sokongeraza ayai kwai kwai lelo ate kwelu. Amaja do te je buci ya nuko gwagwano da ko wesi ba.
Kamar yadda ɗan kasuwa zai fito ya kasa ya sayar. Ni ma fa haka nake fitowa don in leƙa in ji inda zan yi ƙanshi, in ji da inda zan leƙa in yi ƙwalama. Bilahil azim. Kai ni fa ko me ni tiran nan da ka gani da bugazan. Alƙur'an ba saurara. Wallahi da bugazan in ci san raina ko me.
Abin da na samu Allah ya albarka. Daga nan sai gona. Eh? Ha? Talabijin? A Hausawa sun ce bayan ci.
Na ma tsogumi ne ba? Ya aka yi? Me kake sha ne? Me kake sha?
Ina sha koko mana.
Haba da siga?
A'a. Zaka sha ni.
A me zan hana? Ni ka san da ai da kwaɗayi.
Kar na baka ka ce na cuce ka. Ko ba ka ba? Saboda wannan kunun mu ne mun sani darajar shi. Ka gani dawa ne.
Ni ma na san abu dawa.
Kana sha kunun dawa?
Wai baya cin dawa? A kai.
Jiko ne fa.
Au kai har na masara sha nake.
Bismillah.
Ko ba kaman ba ma sai na sha ni.
Ka sha ruwan dauro ko? Eh. Kana zuko.
Sai na ji ya sauka zumi.
Buka ji sanyi ba?
Na ji ka.
Buka ji zaki ba?
Na ji.
Buka ji wani bauri bauri ba?
Na ji.
Buka ji daci daci ba?
Ya haɗa.
Hamami hamami ba?
Gaba ɗaya na ji.
Ka ji kuma zaci zaci ko? To wuna shine ruwan dauro.
Me kenan wai?
Ha'a. A dan an sa dawa a cikin ruwan yi jiko me sunan shi? Ba za ka yi nika ba?
Eh mana.
Kuma an tuka ba sunan shi koko ba?
Ƙwarai.
To mu ma koko mu ci nan.
To ai.
Kai ka ce kai ka sani ko da yi ka da yawa ko?
Wallahi.
To bismillah ka je gaba sai ka ji inda kuɗin ka ya kai ka nan. Bismillah. Allah kai ni sama. Za ka je gida ko kana nan? In kana nan sai ka kara kaɗan.
Me zan ƙara da ɗan? Kar ka faɗo ba.
Ni zan shiga gida. Ka gane ko? A dai mun haɗu da safe sai ka bani labari.
A kai ɗan.
In ka sha koko.
Ɗan gwari haka haka nake ji.
Haka haka. Sai ka fara ga sama da kasa sama da kasa ba ka saba ba ne. Amma idan ka kara su da sai ka daina gani. Kara su da su da eh su da. Kai gudan ka shanye mani ka tafi abin ka. Ko ayya jirgin daban na mota daban.
Kai sai ka bani makari. Ka ɗan gwari.
Daban.
Eh?
Ai
Allah ya kar ka bi ni.
A nan ba zan bi ka ba, wa ce ka bani koko. Ha? Wani ka zo ka bani makani ba.
Duba duba.
Mene?
Ma babba mutum ka tafi a nutse. Duba dole. Dai ka sa mun jin rauni dole. In tafi a hankali ka gane ko ni mutum ce ci na dai ka sa mutane gari shi mana kullum mutum banza.
Kamar sanar masa ake raddirin da aka yi. Kaga dai yanzu waje ai sawu ya ɗauki. In gida an hana nan sake ci abinci, ai zan ci a waje ko? Ina ƙofar gidana ne, ba ƙofar gidan wani ba ne. Wayo Allah. Ya ku tura min shi sai ka ce tuwon sayarwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Manyan gari. Cinaka. Cinaka.
Eh,
Ya ne?
wallahi ya ba. Kwana na da a fito da ni, sai dai a mai da ni.
Amma cinaka muna maƙotanka ba za ka gaya mana ba.
Waya za a yi ta ciwon ne tahi tahi.
Saboda Allah. Ka duba da yana ka rinka.
Waya waya waya.
A nan rauni kai ne?
Wai na sa yake yi waya.
Annan
Waya waya waya.
A'a, to asibiti za mu tafi. Wallahi ba za mu bar ka haka ba.
Ye.
A'a, asibiti za mu tafi wallahi.
Ba ciwo da ba na asibiti ba ne.
Yau ba na asibiti ba, da Allah tafi da Allah.
Ba na asibiti ba ne. Waya wala ba na asibiti ba ne.
Daure ya za ka yi don Allah.
Wala ba na asibiti ba ne. Ba na asibiti ba ne bawo.
To wane irin ciwo ne wannan ka shiga?
Ni na sa abin da nake ji ba na asibiti ba ne. Wala ba na asibiti ba ne.
To ai mu gara mu fita hakkinka ne a matsayin mu na maƙotan.
Ye, na gode, Allah ya ƙara zumunci wala bawo. Har na ji dama dama. Na gode bawo.
To shikenan. Allah ya sauke tunda ba na asibiti ba ne.
Amma yau za a ɗebi girki har da wani ba na an haɗu da har da wani ba.
Ya kamata kuma kai ka asibitin nan cinnaka. Wallahi asibitin nan ya kamata mu kai ka. Ya ƙarfe ne kuma. Mu ci mun sai mu je mu kai ka asibitin. Mu ci da Allah.
Ya da Allah. Haba. Haba bawo.
Har na tafi ba ne nazarin bai kamata mu barka haka ba.
Wallahi tallahi kalau nake.
Ka tsaye gaskiya larura ka ba ta asibiti ba ce, ta yunwa ce. Kuma larura ta mu sai ta zama ɗaya. Wallahi tallahi ni ma ina shawo kwana na jiyo kanshi. Da kake kaula shi ne naka aminci zama aminci bai ce haka ba.
Da ya da Allah. Ma fara za mu sai dai mu fara ta kan tuwon mu cinye tuwon ma hamiyar. Mu fara ta gaya tunda dai kai Allah ya yi ka ba za ka yi haƙuri akan abin da ba naka ba. Mu fara ta gayan ma cinye daban ko kuma mu sha miyar ma ci tuwon.
Ban gane wannan halin ba.
Ye ye, ni
A ina aka taɓa shan miya daban sannan a ci gayan tuwo daban?
ni haka na tsari iki sannan ka zo ma ba haɗa zan yi ba. Da na san kuma ka to wallahi tallahi abincin nan ma ba zan ci yanzu. Sai ne duk sannan na fi zo in ji sai kafa ta ɗauki.
Naka me yasa kake irin wannan da Allah?
Za mu sha miya ba wallahi ba zan haɗa ba.
Da Allah ka ajiye mana abincin mu.
Ko a gidana ba na haɗa tuwo da miya, daban nake cin tuwo in sha miya daban.
Allah ya sauke.
Amin amin.
Ni ko ba zan ci tuwo daban in kasa ma ci kaya kuma zo.
To sai ka haƙura, sai ka haƙura.
Saboda Allah, dan Allah ka haɗa mana abincin nan mu ci.
Za ka ci gaya ka kwashi gaya. Za ka ci gwaya ka kwashi gaya bawo.
Wallahi tallahi ba zan ci gayan tuwo kullum daga bawo.
Wani haka na saba ba na haɗa shi da miya.
To shikenan sai ka ci.
Ba zai yin ƙasar da ya kura.
A ita ce ma dan ka hana ni ne, Allah ya sauke.
Amin.
Har da wani ba da lafiya, ba da lafiya.
Wala da zaki.
A sai an jima. Allah ya raba mu da halinka.
Amin. Hali na banni da kayana. Abincin ma ba zai ciwu yanzu ba. Gida zan shiga na ji kafa ta ɗauke ko in ci a cikin dabbobi ko kuma in je in shiga jeji. Kan in je in hau kan kanya ta ta gona. Cikin wai dan na ga rabban ya ba wa kai na asibiti. Yau na ba na asibiti ba ne ba na rowa ne. Ai wala biyo na ba na asibiti ba ne. Na rowa ne. Ai da kaga na haɗa ba da miyar wallahi sai ya ci. Ta bawo da bakin lauma. Alƙur'an da guda guda zai rinka auna shi. Salamu alaikum amarya. Kan ba nama ba ne, kafin a zo kan nama akwai dokoki na san baki san yanzu ma tun kina ƙanana kin yi tun kina ƙarama kin yi amfani da su. Baki san shi ba ko A yankin ku sanin kika taso ba a kansa ake dora ku ba.
Mai gida, kamar ya aka ce ban san wannan aiko ne. Wannan aiko ne.
To fa in kika duba ai sabbi ne, ai ba a hau ba ko? Sai ki ce mai gida waɗannan na me?
To mai gida, waɗannan ne.
Ta da ke za a tunanin ki sai ki ce ina tunanin gaba tun kan Allah ya ba da rabo.
Ai shi ne.
To wannan ba na rabon ba ne. Wannan na rabon abinci ne. Wannan in kika dafa jollof rice sai a auna jollof rice a nan. Idan kin yi tuwo da miya a sa min tuwon a nan, miyar a nan. Kin ga duk kwaɗayin mutum ka fita da wannan ƙofar gida ɗaya ya hango fo ya san makomar fo.
Gaskiya ko da.
Iya. Ba na ki za ki zuba ba, na ne. Sai ki bar ra'ayin abin da nake so ni kaɗai zan ci.
Aljanna mace na ƙarƙashin kafan ubansa. Saboda duk abin da ka ce dole ne in yi.
Kuma da Allah ko da za a samu ƴar wata matsala abinci ya ƙare ko a danginki ko a dangina wani zai zo irin a ce wani sai rago wannan mai gida ɗin nan ne ba a wannan da ni, dan Allah kar a ba kar a taɓa na. Kin ga za ki iya ba sa naki, ke ma ki dafa daidai wannan mu za mu ci mu biyu. Kafa in na ka zan auna miki kwano, in zai sati zai raba miki, za a daddaure a leda. Amarya ya ɗauka ɗire da wai ta ga sabon fo.
Abinci a ko?
Komai na duniya.
Haba mai gida, haba mai gida, ai wannan wulakanci ne. Tun ɗazu nake jiran ka kawo ruwa, a kawo ruwa, har na soke girkin ma ni ne kake so in
Ba na san shayanci. Ya ki da Allah ki ɗauko mu abinci na.
Wani irin abinci? Wani irin abinci ba kawo ruwa ba kuma tun kafin ka fita daga cikin gidan da nake cewa ka kawo ruwa, ka kawo ruwa, ka kira mai ruwa. Har yanzu ba kawo shi ba.
Malam.
Ya ka mai da ni shashi sha gashi ni abincin ma na sauke shi.
In baki mun ban mai da ke shashasha ba ne ake mai da ni shashasha. Da abin da za komai za a yi masa zoliya banda maganar ci. Dan Allah dan Annabi baki san hada hadan da na yi ba na ɗauko buri na zuba abincin nan arha zan zo in ci abinci a gida. Yunwa.
Ban ga idan mai ruwa ba, kuma dai ga girki nan na sauke, in kuma haka zaka ci ɗanye to ga je ka je ka ci. Ni dai na riga da na sauke ruwa na riga.
Wai ba a kawo ruwan ba?
Ba kawo shi ba.
Kuma wanda ya san jiya ya san shekaran jiya ya san yau din shi za a yi wa yau. Hada wani na ji ana yana shi za a bai ciya na ruwa ni yake so ya burma ni kuɗi na su je daga hannunsa.
Ya ci ya ci ne ka. Ni dai kawai sai ka je ka kawo ruwa kawai. Yunwa nake ji, yunwa nake ji.
Ko za a kawo miki ruwa kin sani ne akan komai ma. Wallahi tallahi sai na neme shi. Sai na je na karɓi yan kuɗi na amma da kai na ne na ɗebo ruwa kin ga kuɗin sai mun.
Ai maganin ka kenan, maganin ka kenan. Gwara ma ka Ba zancen rashin
Karki mun rahin kunya. Karki mun rahin kunya. Wallahi tallahi karki mun rahin kunya.
Ni ne yanzu.
Ba da kuɗin ruwa ba a kawo min baki ce wani magani na kenan. Amma mun haɗa baki.
Ni dai a kama ruwa dan Allah. Ka.
Ba wani abu da aka yi a gidan kenan.
Babu.
To bari in je in same shi.
Allah ya ƙara. Ai maganin ku kenan, gwara ma da a dinga muku haka. Ni dai a kawo min ruwa da Allah ɗora girki, yunwa nake ji. Eh.
Haba
Barka dai, barka dai. Eh, barka.
Da haka za a baka sarauta, za a baka sarauta shugabancin masu ruwa.
Kamar yaya?
Ke in mutum a irin sana'a da kake sai ka riƙe gaskiya.
Eh, gaskiya ne.
Ko na ɗau kuɗin ruwa na baka, na ga ma bawan Allah ko na sha babu a gidan nan gashi za a yi.
A na kai ruwan, na kai.
Sai in je gida in ja ce ba kai ruwa ba.
Na kai, na kai, na kai, na zuba a cikin wannan randar.
Wace randa?
Ta masallaci.
Wannan masallacin da yake cikin gidana?
Eh, inda nake ganin ka a zaune.
To randa ta ce da kake gani na gurin randar masallaci ce fa.
Da ana ɗauka nan za a zuba da kace.
To masallaci na ne, masallaci ɗakin Allah ne. Duk wanda ya kai zai iya zuwa ya samu lada. Ya za ka gaje ka zuba min kai To na taimaka wa.
To ana ɗauka ka taimaka ne. Ai jama'a suna siyan ruwa su kai masallaci.
To ni ba to da kai masallaci ni ban kai ba, ya za ka kai mun?
Kuma ina ganin ka a gurin kana zama. Kaga sai in ɗauka ai a gurin.
Bawan Allah wallahi kai ta shafa. Ko ka ban.
Kamar yaya ta shafe ni?
Ba alaikum Wani da ikon kansa ganganci.
Amma salam. Akar makalla. Ana gajiya.
Wani mai ruwa ne a rama yawa kan ina za ka?
Ba ai ba tafiya zan yi ba.
Yawa kansa ganganci a rama. Ruwa ne a rama gidana ko na sha babu ballantana na girki. Na zo na bashi kuɗin ruwan nan na haɗu da shi kun suke ɗebo ruwa.
Na'am.
A rama da ije ina wannan jikin masallaci. Wannan ɗaya randa ba a ƙofar gidana take ba, ɗaya tana jikin masallaci. Wai da ije sai ije juya ruwa a randar masallaci. Randar masallaci a rama a gidana take.
Naka.
Ce mun yanzu ba a cikin randa.
Ba bari zai in ba da shawara.
To malam.
Naka.
Na fara mu.
In ba da shawara.
Eh.
Ba shi dan shi ta shafa.
A dai ba mu dai.
Ina zuwa, ku tsaya da Allah. Annabi sallallahu alaihi ya ce idza ma tabnu adamu in qata amalahu illa min salas.
Na'am.
Sadaqatul jariya aw ilmun yuntafa'u bihi aw waladin salih.
Gaskiya ne, malam.
Yad'u lahu. Idan ɗan adam ya mutu, aikinsa ya tsaya cik, sai abu uku ne yake gudana. Sadaka mai gudana ita ce ka gina masallaci ko makaranta ko ka haƙa rijiya ko ka zuba ruwa a masallaci ko ka ba masu mabukata wajen zama. Za ka samu lada kana alkiyama. Ko ilimi cinaka mai a wanda ka koya mutane suke amfani da shi, kana da lada.
Na gode a
Ko ka haifi ɗa na kirki ka mutu ne maka addu'a, za ka samu wannan sakamakon cinaka. Ka yanzu zuba ruwan nan da aka Kai ne ya kamata ka ɗauki.
Asara sake ko asara ta?
Annabi sallallahu ya ce al-bakhilu aduwwullahi.
Na'am.
Marowaci maƙiyin Allah.
To mu da ba
Ina so same ka. Na san halin da kake ciki. To Allah a daina. Ba halin mutane.
Idan mutum ya noma ma sai zo ku ci tare.
A'a.
Ya ja masa yaya ni a.
Ni shawara na baka, ba so nake kaiwa Allah wayo ba, ba so nake kaiwa ma'aikin Allah makanikanci ba.
To.
A daidai na rowa, dama ina so in je gidanka.
Ka zo da babbar magana.
Yawa, ka dai haƙuri. Ni kaga masallaci za ni na gan wannan ita ce shawara.
Shi na aram.
To Allah.
To malam, to mun gode, mun gode malam.
A kai ruwa a riƙa kaiwa. Har ma zo da babbar magana. Ka ki ki ce bulkumi. Dan na zama a gindin randa sai ka je ka juya ruwa. Gidana ne. Zo da babbar magana. Ai a sa ₦100 a marar nan. Sai har ya zo. Ya bai samun albasa ba ne. Ita
Sanaka ko mutuwa ne ka ƙunshi ale da nan suna ci.
Ka daɗe baka ci ba.
Ko mutuwa ne ka ƙunshi ale da nan suna ci.
Wanda kai ka fi kowa sa ido.
Daga can na gani ka kawai ga kudu da arewa da gabar da yamma. Ka gani ba jama'a shi na ka shiga ko.
Saboda kar masu kwaɗayi.
Mutum mai ji da iyalinka. Ka riƙa ci abinci a Kongo.
Haka daga dama.
Me wannan?
Wannan ba irin naku ba ne.
Wani iri ne?
Naman rago ne, ko kuma ba ku cin naman rago sai naman kare.
Kare ka ba nan?
Kafa huɗu.
Rago ka ba nan?
Kafa huɗu.
Wai ya halitto su?
Allah ne ya halicce
To duka nama ka buɗe ko ya ci
To wallahi ko ba za ka ci ba. Wallahi da ka ci wannan naman ƙwallon wurga ya cikin kayan da ka bayan ɗau abila in ci.
Mu yanzu a den zaka sa kashi ka cire ka ci, ni ma zan ci. Ko me ka sanaka de jama'a gari su. Jama'a.
Ga jama'ar garin.
Jam Allah zan tara jama'a, kowa sai ya ci guda ɗaya.
Kana da Akwai wanda ya ban kuɗi na sai nama, tare jama'ar garin.
Ko Akwai wanda ya ba.
Tare jama'ar Tare jama'ar jiha ko ta da ta ƙasar gaba ɗaya.
Sannan haka ba kyau, haka ba shi da kyau. A ce kai mutum zaka yi abin da wani za ci amfani ka ba.
Na gina cin.
Malama ya ce wanda ka ciyar da wani a duniya shine zaka ci a lafiya.
Ya ka musulunta gwanda kai mun wa'azi. Baya nan. An ba ganin da za ka yi ba, Hausa ma bata ishe ka ba. Wala Hausa bata ishe ka ba.
Sanaka.
Hausa bata ishe ka Ba ka
Ni ba mu ji Hausa. Ka yi kariya ko da na zo garin nan na ji Hausa, ko wanda ya yi girma a Kano da zai Kano yi Hausa.
Ƙarshen Hausa karin magana. Kai karin magana. Ka san me karin magana?
Ai Hausawa suna da shakare a cikin. Akwai Hausa da zaka ji an ce wai za yi ma mutum gargaɗi daga yau sai yau dir kakara.
Ga karin magana, in dai ka ban ansa ni kuma duk san abin duniya na za ka ci wannan naman.
Me?
Iya ta zagaya, baba ya zagaya, ba su haɗu ba.
Iya ya zaga.
Eh, iya ta baba ya zagaya, ba su haɗu ba.
Baba ya zaga, To sai dai ko diya ya yi munahinci ya ɓoye, amma dole ne za a haɗu.
Ya ya ya, to kunne kenan. Kunne. Eh, da ya gaba. Ko mai nisan jifa.
Ba zai taba sama ba. To wai za yi jifa ita ba sama.
Ɗan gari ko gasa ce ka faɗi ya gane mai alheri.
Allah ba da alheri.
Wallahi ba za ka ci ba. Ka ji na rabe.
Chanaka. Ina ji nauyin Allah, ina ji nauyin ka.
Ka je ka burkutu.
Ina ji nauyin ka, Chanaka. Zai ci nama.
Zan mangare ka.
Ni ba tun da ka ce mini nama ba sai inda ƙarfi na ya
Ko ba naman kare ba ne wannan, naman rago ne.
Chanaka. Ina ji nauyin ka Allah. Akwai girma tsakanin da
Sauke nauyin. Sauke girman. Wani ne wanda ka da kin da ka ci tsiren nan.
Allah ya isa tsakanin da kai. Amma Indiya nan suka ci wannan nama zan ci.
To Allah ya ba mu.
Ina nan da kai.
Wai wala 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 dan gwari shi ma ƙarshe ne waje iya sa ido. Daga gun mai tsiren nan fa a jiho na sako tsiren nan. Ashe wai ya ƙasar lallai yola. Wai wai ta ɓoye, wai ɗaya ta ɓoye da idan uwa ka ta ɓoye. Wannan tsiren na jin cinsa sai dai da daddare. Kar ma wani ya sa rai. Zan fake sai kafa ta ɗauke in je in samu abina in shara.
Ina kaka, ina sauraron. Ba fa cin fuska ba. Magana gaskiya dole a faɗe ta. Billahi lazi. Ka gani ba abin da zan ce da bawo Allah na gaya maka.
Eh, ka ga gina muku? Dan uwana ne, amma cin kayansa ba mutumin da ya sai ci kayansa.
Wa?
Kowaye shi. Ina ga maka.
Ya muna mu baka labari mu da muka taso tare.
Bawo.
Na'am.
Nema alƙawari. Ni sarkin kwaɗayi, ni tirgijin sarkin kwaɗayi. Na alƙawarin zan kama abincin gidan zumbuli don ka ci kuma ka tabbatar na zama sarkin kwaɗayi.
Bawan Allah, akwai wani hanzari ba gudu ba.
To.
Idan ka ɗauki alkawari za ka ci abincin gidan cin naka zumbuli, za ka kawo mana shaida.
Kawo maka zan.
To ni ma zan ma alkawari, ga hankaka nan shaida.
To menene nan?
In dai ka kawo min abincin irin abincin gidan cin naka zumbuli, na ci a bakina. Kaga yar waje na? Wallahi da haɗin zumunta zan yi da wani ɗan yahata a ƙauye. Amma na fasa, zan ɗaura aure da kai in baka ɗaki a gida na ka zauna.
Ni kuma zan kama.
In dai ka kawo mana wannan shine sadakinka.
To ni kuwa tun da ka faɗi haka, bawo ka zama shaida. In har ya kasa kawo abinci daga gidan cinnaka zambuli, ya kasa kawowa daga gidansa abinci, to zan ba shi wahalar da zai daɗe ina mamaki. Zan kuma nuna masa cewa ni tsohon ma'aikaci ne. Za ka sha bakar wahalar da baka taɓa shan irin ta. Ina tabbatar maka da wannan. Eh, wannan shine
Ba Allah, in ka san ba za ka iya ba, kar ba ka jefa kanka a wahala.
Bawo.
Na'am.
Ba zan baka kunya ba. Allah ni na san shaharar da ne a ɓangaren kwaɗayi. Bawo.
Ina baka labari.
Allah ina ga dan yanzu ina jin ƙanshin tsiren da ka ci jiya da daddare. Allah.
A to nan mai ta ce ba kwaɗayi ba ne.
Allah.
Wallahi mai ta.
Ba mai ta bace. Kawai tsabar kwaɗayi ne.
Ko kai ne kake wa rediyo zaman siɗi?
Wallahi ni ne.
Na ji labari a rediyo aka ce akwai wani bawan Allah ya fito saboda tsabar kwaɗayinsa. Da ya ji ana zancen girki a jiki a cikin rediyo ana labari sai.
Salamu alaikum bawo. Salamu alaikum. Baya gidan ne. Salamu alaikum. Bawo.
Wa alaikum assalam, waye ne da Allah? Sai ka ce ya ga shigo a tana kan ruwa yanzu.
Yanzu nake zaune ina.
Naka zan bari.
A zai shi a nan rayuwa.
Dan kai gara ma a kira. A ai gara a baka sunanka wallahi. Cinnaka zumbuli.
Kai Allah.
To menene? Ba in kiya bace?
Allah bawo, wannan kalmar ta fita da.
Ba kamar ni ne da ake ce mun bawo.
Da Allah bawo, ka san shi sha'anin rayuwa. Wanda ka san kuna tare da shi zaman unguwa, zaman amana, zaman makotaka, idan wata larura ta taso ma shine wanda za ka gaya. To ni ɗin yanzu ina cikin wata matsala ne kuma wace duk dukkan musulmi zai tausaya mini.
Gaskiya.
An je yanzu asibiti an auna ni, an ce ƙaba ne, idan ya wuce sati ɗaya inarki a ciki na zan tafi barzahu.
Allah ya sauwaƙe. Allah ya
Saboda haka dan Allah bawo, neman rancen kuɗi na zo gurinka, jaka 7. Jaka 7 za ka ala mu in na samu jin ɗan buga wani gun in kai musu nan da kwana 2.
To.
Eh, jaka 7 za ka.
To sai aka yi kaka kuma.
Yi rance nake so na jaka 7.
To jaka ni ina da tafi bakwai ma. Ko zuwa na kwalli bo ina jin wajen guda uku na so bayan wacce na je.
Ba jaka ta zuba kaya ba, ta kuɗi bawo, jaka 7, 1400.
To kuɗi za ka ce da ni.
Eh, kuɗi.
Ka ce da can mutuncin naka ya wuce rowa kuma ya fara zaga aka ci mutuncin mutane har ƙofar gidansu.
Ba kai hela da ni ba.
Na yi shelan da kai. Na yi shelan da kai. Bayan rowa da kake shuka mana ta rahin mutunci a garin nan cinnaka, kuma yanzu ya ban ka ɗauko wani sabon salo. Ƙofar gida, ƙofar gida kana tambayar
Bai wani abin ma mutum ba halinsa ba ne ake masa shari.
Ba halinka.
Sai ka ji in aka ɗane ka an nema shari.
To ni da naka ne kenan. Ka manta sannan na je ƙofar gidanka kace da ni dai mu fara hen miya ko mu ci tuwo?
Yanzu dai ba zan samu.
Ba za ka samu ba. Kuma wallahi ko binne na ake da
Kuma kake daga
na karkale ma ƙofar gidana ne ai.
Yayi.
Me ka ƙofar gidana?
Ni na zo na san darajar.
To tafi ka bani guri. Tafi ka ban guri.
To yayi.
Tafi ka ban guri. Ko ma ihun barawo wallahi.
A'a, matsiyaci yayi zakara ya ce wanne kogin zan kai shi sha ruwa. Baka ban ba kar ka mere mutum.
Na yi ma rashin mutunci.
daidai nake da
Na yi maka a yanzu daidai nake da ma ko ma me. Nan fa daga gona nake fa, ruwa na biyo ta gidanka, matarka ta miƙo min ruwan nan mai sanyi. Ne aka zan sha katan kwaɓe ya zube saboda masifar ruwa. Kamar baka san ni ba. Na gama sa rai Ɗaya na kai baki na ka tankwaɓe ruwan da wai ba zan sha ruwan gidanka ba. To kuma Allah ya wadda yanzu ka zo guri na zancen kuɗi. Wallahi ko binne da ake da kuɗi Allah gara abin garan binne su dan Allah maka. Allah ya sa ya faye ma a cikin gaba.
Ah, babban amini. Kowa ya gaza na zai ga wata.
Daman
Ya gani kwana biyu kuma na ka ɗauke min sawu.
Dakata da Allah. Daman neman ka nake.
Gashi kuma mun haɗu.
Eh, mun haɗu. Ah, zumunci da ni da kai ta ƙare.
Ibro bai ja wannan.
Ai duk mutunci da meye da ganin kima babu shi Babu.
tsakanin ni da kai?
Kuma a sanadin ka kasa an ɗauke ni marowaci. Ni kuma duk zuwan da nake da gidanka da abinci na nake.
Kai da baka san zumbulin bane ne ka zo da abincin gidanka.
To dai yanzu ta faɗa ta ƙare.
Saboda me?
Saboda baka da mutunci. Ehe. Baka da mutunci, saboda haka ka je can ka kalle.
Yanzu ne mun dai raba hanya.
Mun raba gari, mun raba gari. Dan
Ibro, bari in gaya maka wani abu. Ka san na ga har wani rawar har. Ka san matsayin duka a hukunce.
Me an da ke ka kalama lama na ce kalama.
Ka taɓa haɗa hannun hukuma?
Hukumar me? Ga hukumar. Mu ma ni ma na hukuma ne tunda Allah ne halicce.
Mun dai rabu.
Mun rabu.
Ba ni ba kai.
Babu.
Ya yi kyau.
Ko a titi ka nuna ka sani, wallahi shari'a ce za ta raba ni. Gidan naka ma na bari amma ban tsira ba. Na bar gidan naka ma. Har yanzu kana to dai na bari.
Ka Je ka.
Na bari.
Allah ya ba mu.
Amin, amin.
Wallahi ka tsaye. Eh, lallai ran ba Allah ya baki. Ya ɗauka abin kaman abin kirki ne. Haka wani keke mo kaya ga ni na zo da ɗan kayan abinci na. Ya kamata za ka ziyarci mutum ka zo da shirin ka. Ai ka ga shiri. Ni inda zan samu in tatsa ba ni za a tatsa ba, alhamdulillah.
Bayan a cin abinci aka kuma ga wata igiya ka baka ɗaure ta, menene haka?
In ga abincin kamar za a kiwo ko? Abin da za wannan wani ƙari ne baki san shi ba. Kin san wasu mutanen yadda suke ba za a haƙura da san zuciya da kuɗi ba. Kin ga ma'anar wannan igiyar? Yanzu ma ba zama zaki a nan ba, don in kina zaune hankalinmu ba a kwance yake ba, kuma ba a hankalina ba a kwance zan ci abincin nan ba. Kaga ya ki koma da ƙofar ɗaki ki zauna. In Allah ya sa na haɗa abinci na ba wacce ta zo ko ba wanda ya shigo shi kenan. Amma da na ji sallama dama to da kiji na kira sunan naki in kiya. Ana sallama na ce amin wa alaikum assalam ya. To ba fa shi nake nufi in shigo ba. Kafin in shigo ki tabbatar abinci na ya kai ƙofar ɗaki. Tare ki koma zan auno miki igiyar tana.
Wannan shine salamatu jaka.
Tahi da Allah kan mi baki ki ta canza ƙarshen igiya nan kewaya. Kuma ki san yadda za ki ja, kar ki je ki kifar min da abinci garin ja. Ni ba ban ci ba ki je ki zuye min abinci a ƙasa.
Na yi haka.
Ban da numfashi, kar ki ɗaga murya, ga bakin igiya nan.
Na zauna a haka.
Ye, kar ki ɗaga murya ba kuma leƙe.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salamatu ya.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salamatu ya.
Ai, oh, haka Allah kuma ya jarabci da bawansa. To Allah ya yaye mishi wannan masifa da bala'i, Allah ya yaye mishi wannan masifa.
Ayo, Allah zuwa. Zumbuli. An zama ɗan gari, layi layi. Ya gari, hanyar da gida, madalla. Sai kuma kai sallama ɗaya biyu ka ji ba an ba, ai sai ka juya, ko? Sai ka juya.
Ba wani abu ne.
Sai ka ce karen barbara sai wani haka kake kana wani shehi na.
Kanshi ne nake ji.
Ɗan shi gidan nan ba abin da aka yi a gidan nan, yanzu ma wai tunani nake ina zan je in samo ɗan abin da za mu ci ni da iyalin na.
Haba.
Kwarai da gaske.
Ruwa.
Ruwa jarkoki suna ta a bakin rijiya. Kwarai da gaske. In ka ji ƙanshin abinci sai dai daga makota ne in ratso nan.
Ba gaba kuma to na dawo.
Ma baka da ba dai kai dai duk yadda kai shi.
Yaushe zan dawo?
Oho. Yanzu sa maka rana kai ka zo?
Ana aikin tace ne.
To, sai kuma ka tarar ba a komai ba ma.
Zumbuli.
Teburi ke da.
Ba ni tan, ba ni tan goma.
Na fara buga aka ɗauke wuta.
To.
Lalle ka ta zo nan ka tirgijin. Abu gaba ɗaya ka rasa gaban mutum, ka rasa bayansa. Allah ya miki albarka, Allah ya bar mu tare. Ye, mai ko mini tunda na auna shi. Wala kina jan igiyar nan gaba na ina faɗuwa, gani nake kuma abincin kamar kifewa ne. Hada wani wai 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 ba komai ba. Sai da ya kanshin man nan fa.
Mai gida, ni dai kullum duk da ne sallah zan ta maka addu'a Allah ya shirya ka shirya da addinin musulunci.
Gidanka ba za a barka ka sake ka ci abinci ba, baka da kwanciyar hankali. Kamar wani ne yake zuwa yake nemo maka kuɗi. Wannan lokacin abinci kullum zai yi sanyi. Abin ma ya zama kamar zolaya. Sai duk da zan ci abinci sannan za ka ji wani ya sallama ko sannan ba kuwa za ta shigo. Zumuncin nan fa bai zama dole. Sai in sa dangin ki sai zai zuwa gidan nan, ni ma dangi na in ji dai sai na je za su zo ko.
Salamu alaikum.
Salamatu.
Ba mai gida.
In ba ki babban girma. Abincin nan ba zai ci.
Saboda me?
Ko laumar farko ban yi ba, ko na je na ji muryar katuwan auna min sallama, kai min shi ɗaki. In ji me yake tafa da shi, kawo waɗi ko kuwa. Aka ce ka shigo. Ko waye? Mu ji me ka zo da shi. Haɗa wani jeren sallama.
Salamu alaikum. Wayo, Allah. Wai. Kai.
Sannu da zuwa. Na ce sannu da zuwa.
Wallahi ka san Allah. Ka mun samu matsala ne.
To.
Ni da ɓawo.
Yayi.
Wallahi kuma ya fatattake ni. Ya fatattake ni. Ya ce ban mai gida. To shi yasa na zo roƙon wata alfarma da
Wala da gare ka ai ba ɗan arziki ba ne kai. Duk da ka zo garin nan na san wallahi ba ɗan arziki ba ne kai. Yadda kake wannan mutunci bai wadace ka. Wannan ƙoshin ba na Allah da Annabi ba ne.
Wallahi shi da abin da ya kani nan. Zama ɗan kwana ɗaya Cira.
Ina?
Gobe zan cira.
Ka tabbatar garin za ka bari?
Insha Allah.
Ko kuma wannan irin bacci ne ba Allah, shi bacci ana yin sa da daddare, ka zo min da garjin la'asar. Baccin kake ji, ka tabbatar?
Ka san a can ma na fara tun ana sallar la'asar nake fara bacci.
Ya da kowa ya ga. Abu ɗaya zan riƙa maka, shi ma arzikin na ji gobe za ka tafi. Zan iya kawo ma ruwa ka sha. Shi ma iya yau ne.
Ni da ma za ka ruwa yanzu bula a gidan.
Ya to saboda munar gobe za ka bar gari.
To a ɗan mun da dambu.
Ba sai mu ga ta kwaɗayi ba, ba sai an yi ba za ka ci.
A ɗan mun da dambu.
Haba. Hakin da na je sallama nan na san ba sallamar arziki ba ce. Wannan ɗan ma ɗan shugaban masu kwaɗayin duniya. Wani ɗan kumburarren. Ba zuwa yi sallama ba hada neman abinci. Yanzu dai juyin duniya na gaya masa ya ce wai an kore shi daga gidan ɓawo, wai gobe zai shige me ya kaza kaza. To yanzu alfarma ɗaya na yi masa, na ce masa tun da gobe zai wuce zan kama ruwa. To shi ma fa ruwan ba na komai ba ne, na mugunta ne. Kin ga anan igiya kuma ta yi amfani maimakon ɗaure dabbobi. Kin ga icen can dama da na sassaƙo na daji, ai akwai icen banjo a ciki ko? To zan sa masa. To kin san shi ba banjo kuma faɗi duk wanda ya sha ne, ni ma zan kurɓi ruwan.
Kai ma za ka sha ke.
Yawwa, idan na sha kin ga bacci in shaƙe mu muna bacci gaba ɗaya. To amfanin ita wannan igiyar da kika ga ina tuka a igiya kina baki san aikin ta ba. Zan ɗaura ta a ƙafata. Duk inda kika farka cikin baccin ki, tunda na san ke ma sarkin baccin rana ce. Da kin farka kawai ki ja, kin ga duk bacci na kika ja ƙafa. Kin ga zan taso in zo in auna abincin mu ga ta kwaɗayi. Kin ga da ya farka shi ya zai yi.
Yau wato abin da za mu yi da ke kenan. Ina zuwa, bari ina. Ina zuwa. Ina zuwa. Ban ji maganin mai kwaɗayi. Wannan ma ya wadatar. Ban yi maganin mai kwaɗayi. Na bar shi a cikin nan kuka kawai na kaɗa shi tsami.
Kada ba shi ka tsame ba. Har ya rame.
Ke maɗar ba. Kuka ki gano. Kan kuma ina igiyar kafa ta ne ba akuya ba.
Ka dai ba shi ruwan.
Eh to. Sai ki zuro min ta nan zan ɗaure. Ka ga na ɗan zauna ko? Wai ca ne ba wani ɗan dabaru da za ta ma na abinci ta ce ba ta da sauran komai a gida.
Haba. Da ne tsammanin ma ko garin rogo ne.
Ga ruwan na ai sai ka sha ko?
Ki bugi ruwan.
Eh. Sai ka sha. Ba
Sai an jima zan ɗan sha.
Ko ba wa Allah shi ba kuwa ai babbar gata ka kawo masa ruwa. Eh, ɗauki bari gani. Ɗauki ka auna shi.
Ni sai an jima zan auna.
Farin ruwa ne.
Ko?
Ɗan ruwa ba ko.
Ha, ruwan da mara da hali da an ƙaro mu.
Ya?
Eh, na hage.
Ka shage? Lalle ka ci sunan ka tirgijin. To ba Allah nan fa in ma baka yi niyyar bacci ba kwanta za ka ko? Mu bacci ina da ka'ida mu na abu. Kwanta kawai ba ka.
Mu ana wayo Allah. Wayo.
Ce ko ba ka man shari?
Ba na yi.
Kada wanda sai ka ji kwanci kamar ana yanka rago.
Gaskiya.
Bacci bawan Allah ba shi ran maka ba dan Muhammadu Rasulullahi ka kwanta. Haba da Allah.
Salamatu. Salamatu. Kuma a ce wanda ya ɗebi ɗan itatuwa ma a ce har ki farka. Kada na ce da kin ji manya a ce har na ƙari bacci na na farka. Mai ina jin wannan shashashen ya tafi wajen fitsari. Da koma abu yau baki ja ban ni har na farka na jawo kaina.
Wani irin ban ja ba wannan?
Da koma da Allah abincin ke kin sa ya da ya zo yanda ya sa kafan zuba.
Wani irin abinci mai gida kake magana?
Abincin da nace in mun yi bacci ki ja.
Igiyan nan fa jan shi ne so uku so uku ina jan shi fa.
A gaba ta take a daure sai ce gungume.
Ka fa yi motsi fa mai gida, ka fa yi motsi sai sa na ajiye maka ni kuma na ajiye abincin a nan gurin na shiga ɗaki.
Dan Allah sarki zo le ni, dan Allah dan Allah ki ɗauko min abinci.
Mai gida tsaya ka ci.
A nan abincin shi ki kansa.
In dai baka koshi ba ne ka ce baka koshi ba, amma ina jin ka zo ka ɗauki abincin nan kana ci a nan gurin mai gida, ina jin ka da kunne na. Ban yi baccin da wuri ba, a hankali tukunna baccin ya ɗauke ni.
Na haɗu da ƙwalan ta koki maganin man ɗaya.
Kamar
Duk yanda aka yi wallahi wannan mutsiyacin shi ya ɗauki abincin kina ce kina sheƙin bacci. Gashi nan Gashi nan ni shi bai sha banju ba, ni na haɗu da banju.
Kai kana noma kana bacci.
Wallahi tallahi na haɗu da banju wallahi tallahi. Duk yanda aka yi kin yi shirme ina jin ke shi kika ja ba ni kika ja ba. Izo ya ɗauki abincin yawon gaba.
Daman ga abin kenan. Kai komai junan ka rowa, ruwa rowa, komai rowa, abinci ma nan abinci sai ka yi rowan shi. Gashi nan Allah ya ƙara, da ma shi ya ɗauki abincin ni da ma na fi kowa jin farin ciki tunda haka kake. Ko haka kake. To Allah ya ƙara.
La ilaha illa huwa ya ƙware ni wallahi tallahi. Duk iya wayo na in juna na sabbin juna na sammako to wani a tafi kwana. Dan ta wahala kan nan ba a garin nan kake ba, ba ne ka zo. Na ta karan ƙara zuwa min ƙofar gidana. Sanadiyar ka na je na hau kan kanya na ci abinci. Na ci abinci a cikin dabbobi. Na daina fita. Mai yadda ma dare in mun nasiha nan wallahi ki gaya mini rowa ba abin alheri ba ce. Ga shi wanda duk abin da ne gashi ba Allah na shi da ya samu in raba ni da abincin nan ni ban ci ba. Kuma illar gashi ba ko din ba abincin. Din masu hali irin namu billahi lazi Allah ya ganar da su. Wallahi tallahi ya taƙaice ni. Na ga koshin ba Allah na wallahi tallahi na san ba da lafiya. Ba da lafiya. Kin mai da ni ba ku ce ina ta zambatu kina bacci ko? Wai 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 Allah tuwon shinkafa. Wai wai tuwon shinkafa ne. Wai wannan ba ko ba Allah da zuwa kamar wannan wanda ya sauke ka ba Allah ya sa ya yi asara a sana'arsa.
Wannan abu ya yi daɗi. Dama Annabi sallallahu alaihi ya ce man taba taba Allahu alaihi. Duk wanda ya tuba an karɓi tubansa. Alaga ta malam an daina rowa.
Ana gafarta malam tuba.
Alaga ta malam an daina kuɗi.
Kai ka zo ka faɗa ko ni na zo na faɗa? Wannan da ya ɗan uwana ne shi ya saki nono na kama.
Babu abin da ya bakanta mana irin da na zo da buhuna.
Malam Ibro, al-iqraru ka shahada.
To
Mutum ya zo ya yi furuci da bakinsa ba sai a ƙyale shi ba.
Waɗan ma ni na sa abin da ne ban yi daidai ba. Aran ma a gaya masa ya fe mini. Na yi masa kuskure ba ƙarami ba.
Wato arama.
Eh, an gaga.
In banda Allah Ubangiji ya kawo ka, ka ja wani nafsi. Mun gamsu mun yadda. Amma abin da nake so da kai to Allah da Annabi a ci gaba da masa bayani saboda masu mugayen halaye irin nasu cikin gida.
Dama ina taɓa da ina gaya masa al-bakhilu aduwwul lahi. Marowaci maƙiyin Allah ne.
Ya salam, ya
Eh, maƙiyin Allah ne.
Kare mu.
Yawwa ya ce ya daina.
Kuma dama duk kun yi mana nasiha a baya. Dan Allah dan annabi jama'a su yafe ni. Malam Ibro ya riga ya wuce.
Yanzu wannan a shegen kwaɗayinsa ba ɗan gwarin ne ya je banka ɗa barkwata ya ta ɗiba ba ya ta katantanwa kwaɗayin ne ya ja ma kai ga wannan bala'i.
Ni abin da ya sa- Abin da yasa ni zan yafi. Wallahi a ran abin da yasa saboda kun sa baki.
Ya ta ɗiba ba ya ta katantanwa kwaɗayin ne ya ja ma kai ga wannan bala'i.
Abin da yasa ni zan yafi. Wallahi a ran abin da yasa saboda kun sa baki. Amma ba da ka ba wannan. In na yafi dan kwal uba ne.
Kawai dan gwari na gani yana kurɓar wani abu na hazata kunu ne a karma kallon.
Kaga wannan mutumin ya je ya kwaso ummul kaba'ir garin kwaɗayi. To ta kashe kunu ne da?
Wallahi a karma
To ina ka ga kwaɗayi kenan ka je ka ɗebo uwan laifi giya. Ka ga kwaɗayi ya jefa ka ka faɗa wata matsala. To Allah do annabi tun da dai an ce an tuba to a ka a ƙara. Eh to Allah a ƙyale haka.
Waɗan ma ni na sa abin da ne ban yi daidai ba. Na ci mutuncin ɗan uwana kuma dan Allah ya yi haƙuri.
Sauran jama'a waɗanda na saba, dan Allah a yafe ni. Mai hali irin nawa, Allah ya shirye shi.
Ba abin da Na riƙo ɗan ƙaramin buhuna da wannan ɗina. Dan matan nan na zo a abinci na maka cinye da shi.